Assalamu alaikum askallan, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To gafata malam, kafin mu je hutu ana batun kwanci mun gama abin da ya shafi kafara ta azumi da yadda ake yin ta da kuma wane lokaci ya kamata a yi. Kuma mun ɗan taɓa abin da ya shafi ciyarwa haka, aka bayyana cewa ita kusan akwai ba sai bayan Ramadan ba. To kafin mu je wannan, kusan ya ita kafara ciyarwa kenan za ta kasance?
Na'am.
Shin dole sai an tara mutum 60 an ba su, ko za a yi haɗa mutum ɗaya abincin mutum 60? Kuma ɗanye ko dafaffe, ya abin yi?
To shine shi ainihin kafara ɗin ana so in dai mutum akwai adadin miskinai 60, to bai halatta ya je ya ɗauki mutum ɗaya ya bashi abincin mutum 60 ba.
Kasance. Na'am. Na'am. Na'am.
Amma zai iya samun magidanci misali a ce to saboda duk miskini ɗaya za a bashi muddu guda ɗaya, mudannabi guda ɗaya, wanda mun ta maimaita menene mudannabi ɗin nan, muka ce kimanin gram 750.
To. A cikin azumi. Haka ne.
Yawwa, to a nan ana nufin duk miskini guda ɗaya za a bashi muddu mudannabi guda ɗaya.
To na'am.
Kaga mudannabi guda 60 kenan za a bayar.
Ɗanyen abinci kenan.
Yawwa, to don haka za a iya samun magidanci.
Eh.
Magidancin nan sai a bashi a ce to wannan mudannabi ɗaya naka, ɗaya na matarka, ɗayan ɗanka, a lissafa 'ya'yansa gaba ɗaya a bayar a bashi wannan. Duk za a iya yin haka.
Haka ne. Haka ne.
Amma idan ba a samu ba kuma muƙaddara dai na san dai guraren mu dai lalle ka fito ɗin dai 60 60 60 ina jin dai za a yi ta rabawa ne 60 60 ba su ƙare ba.
Ba za a rasa ba. Ba za su yi wahala. Haka ne.
Saboda mabuƙatan suna da yawa.
Subhanallah.
Yauwa, Allah dai kawo mana ɗauki wannan yanayin tsanani na rayuwa da ake fama da shi.
Insha Allah. Ilahi wa
To idan saboda akwai kuma gurare ai da suke da wadata. Wala Allah mutum ya fito ɗin bai samu mutum 60 ɗin ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Saboda za ka ga wasu guraren sai ga su almajiransu ba na abincin da za a ci ba ne.
Haka ne. Haka ne. Dan abinci su sun fi ƙarfin abinci.
Eh, wani in ka bashi ɗan mudannabi guda ɗaya ɗin nan ma me zai da shi? Ai sai ya gama sai ya ce baya ba shi ma da buƙata. Wani ma in ka bashi 'yar sadaka zai ce kai ba na son wannan, shi ba wannan ba ɗan kuɗi ɗan kaɗan yake bara ba.
Haka.
Ka gani? To ala ayyi halin shi dai idan an samu mutum 60 ɗin nan to sai a ci a ba mutum 60 ɗin gaba ɗaya.
Haka ne.
In kuma babu ɗin to za a iya ba mutum guda ɗaya.
Eh. Ko mutum 10 a bashi, mutum ɗaya a bashi na mutum 10, a samu mutum shida ƙila sai a ba su na 10.
Yauwa, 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 yauwa. Adadin mutanen da aka baya samu sai a raba musu.
Haka ne.
Sannan kuma shi abincin ba lalle ne sai ɗanye za a ba mutum ba.
To.
Da muka ce a auna mudannabi, wato ita ciyarwa abu ne kashi biyu.
Haka ne.
Ko dai a ba wa mutum tsaba ta mudannabi guda ɗaya, ko kuma idan ka ga haka ne babu bambanci, ko mace ce ko namiji ne, ko yaro ne ko babba ne, kawai mudannabi ɗaya.
Mudu. Na'am. Ko babba. Haka ne.
Wannan hanya ta farko kenan.
Eh.
Hanya ta biyu kuma za a iya dafa abinci. To shi kuma wannan dafa abincin aka dafa za a kirawo mutum ne, za a ba shi abinci sai ya ci ya ƙoshi ya ce alhamdulillah. Sai an ƙosar da shi. Yauwa, hani'an mari'an.
Na'am. Ta yiwu ya ci sama da mudun ai.
Yauwa idan yauwa kaga in ya danganta da yanayin gwargwadon ainihin yadda yake cin abinci. Idan mudannabi 10 ma zai yake iya cinyewa, almuhimmi dai abu wajibi ya ci ya ƙoshi.
Na'am.
To kaga a nan ba bambanci tsakanin yaro da babba, mutum ya ce a ai ga kaga yana iya tattaro yara kenan ya babbasu wani ya cakal cakal misali, ba muna ba mutane like cewa a shi kuma Allah ba a yi masa wayo ta ɓangaren ita ciyarwa ɗin.
Na'am. Yana iya tattaro yara kenan. To kaga wayo. Ya tattaro yara 'yan shekara 3 kaga ai abun kuma ya zama wasa.
Yauwa, babu bambanci tsakanin yaro da babba.
Ko 'yan shekara 5.
Kaga mutum dole yana ganin ita gaba ɗaya harka ce ta taƙawa.
Haka ne.
La'allakum tattaquna ɗin nan, a ji tsoron Allah ɗin nan shine.
Haka ne.
Amma ba ce ba haka ba ne.
Haka ne.
Na'am, ko da mutane je tattaro yara ɗin ya ba su, ba bambanci tsakanin wanda zai ciyar. Misali da za mu ƙaddara maza suka fi cin abinci da yawa ko mata misali. Ya ga cewa abinci zai dafa musu. To kaga aka zo da mutane sai kowa ya ci ya ƙoshi. In yaran ne, in ma manyan ne, in mata ne, in maza, sai dai kowa ya ci ya ƙoshi in dafaffe zai abu za a bayar. Yauwa, ishba idan dafaffe ne ishba, wato hanya biyu, ko a ba da mudannabi ko a yi ishba, ƙosar da miskini.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa, to saboda haka idan ƙosarwa ne kaga ya danganta dai mutum kuma Ban sani ba, wala Allah kuma kaga ƙosarwan ma ta ɗan fi ma'ana ko?
Eh. To, misali dai kamar yadda aka ce ba bambanci idan ya je.
Eh, duk gaba ɗaya ɗin, gaba ɗaya ɗin duk shari'a ta yadda, amma wajen ihsani wala Allah wani an bashi tsaba, kaga yana da buƙatar ya je sai ya nemi yadda zai sarrafa da sauransu da waye.
Haka ne. Mm. Mm. Kuma mudu ɗaya kawai.
Amma ya kake gani da mutum zai shirya abinci, to a yanzu an karya azumin nan bisa ganganci, to kaga yanzu kuma an tuba za dan a ƙara samun taƙawa, bari a zo a shirya wa mutane abinci, miskinai abinci mai rai da motsi, wataƙila ma misali har da su nama, wataƙila har da ɗan lemon sha misali.
Mm. Mm.
Kaga wannan abun idan mutum ya yi ana ci ana cewa Allah ya saka da alkhairi.
Mm.
Kaga wataƙila a nan aka bi wannan yanayi ɗin shi ma da tasa sigar daban.
Haka ne. Sai ka ga haka ne.
Yauwa.
In kuma yaron ya tattaro ya je makaranta irin makarantar boko ya sa aka ɗebo masa mutum 60.
Ya zo aka ɗebo mutum 60 aka kuma wani lokacin ai idan yara ɗin kuma cikin ya buɗe ana cin abinci sai a ci wanda ma shi babban bai ci ba.
Babban bai ci ba kuma. Haka ne. To Allah ya saka da alheri. To ma'ana dai ciyarwa ɗin ita ba bambanci tsakanin babba ko yaro.
Babu bambanci.
Sai illa iyaka ta rabu biyu, imma ɗanye imma kuma dafaffe ƙosasshe.
Amma ƙosarwa, ko a ba da mudannabi ko a ƙosar.
Haka ne.
Na'am.
To idan kamar zai ba da dafaffen yana iya zuba abin da dai ya zama na daidai cin mutum. Misali wasu sukan bayar gidan dafa abinci ko gidan saida abinci ya sa ya ba da kuɗin abincin mutum 60. A zuzzuba irin kwanukan nan wanda ake kira take away na mutum 60. To nan ma ya halatta sai zamana an zuba daidai cin mutum, tunda su masu gidan abinci sun san daidai cin mutum ɗaya wanda zai zama na ya ci ya ƙoshi, ya ci idan ya ci zai zama na ya ƙoshi. To hakan ya yi sai ya bi yana rarrabawa har ya ƙare, ko kuwa a'a ya shirya mutane su zo su ci su ce sun ƙoshi sannan su tashi su tafi.
To
A ci a ƙoshi dai a tabbatar an ƙoshi ba tare da an ɗauka ba.
yauwa. To kaga tun da aka ce ƙosarwa, kaga yanzu misali yanzu wani take away nawa zai ci?
Na'am. Subhanallah.
Kaga yanzu misali ka ce a zuba a take away a ba mutane, lalle wani zai ci guda uku. Ya danganta, mutane cin da suke kala kala ne, kowa da irin yanayin yadda yake cin abinci.
Mm. Ci. Haka ne.
Wani in ya ci wani abincin zai ga kai ya ishe ka a wuni, ko ba haka ba ne?
Mm.
Kuma haka yake shi.
Mm.
Wata haka gwargwadon ainihin gurin cinsa yake. To don haka a nan dai yana dole ne sai an tabbatar ɗin da an ƙosar.
Haka.
Idan mutum ya tabbatar cewa da aka zuba ɗin nan waɗanda za a ba ɗin daman zai ishe su, to kaga wannan yayi.
Haka. Eh.
Amma in dai mutum bai tabbatar ba, to zancen ka zuba a take away a ba mutane a ƙosarwa ne. Kaga a kirawo mutane a ba su su ci ɗin su ƙoshi, su ce alhamdulillahi.
Haka ne.
Wannan shine abin da ake nufi ƙosarwa.
Wato dai son samu.
Ƙosarwa ba ba da abincin aka ce ba, ishba, ƙosarwa.
Haka. Son samu dai a ajiye abincin da tire da abun nan mutane kowa yauwa kowa ya ɗebi daidai cikinsa to shi kenan.
Yauwa. A yi ɗin nan ɗebi da kanka misali, kowa ya ɗebi yanda zai ci, ko ba haka ba? Mutum ya ci ya ƙoshi. In kuma mutum ya hutar da kansa kawai ya ɗebo tsabar shinkafa ce, dawa ce, masa ya zuba mudannabi ɗin ya ba mutane, shi kenan.
Haka ne. To Allah ya kiyaye mu. Allah ya saka da alkhairi. To sai tambaya ta gaba, misali idan mutum ya zama yana rama azumin watan Ramadan, da yake dama akwai ramuwa sannan kuma ita batun kafara ɗin. To ko kuma wani ɓangaren ma zai zama ramuwa ce babu kafara ɗin. Almuhimmi dai yana rama azumin watan Ramadan, to ya halatta ya karya kawai ganin damarsa sai kawai ya ce ya karya azumin tunda ba cikin watan Ramadan ba ne. Amma dai ramuwar watan Ramadan ne. Ya abin yake?
Shi ma ramuwar azumin watan Ramadan, wato kaga bayan sallah kenan.
Na'am. Eh.
Idan mutum akwai hanya biyu ce.
Na'am.
Idan mutum ya yi niyya ya ɗau azumin nan, to matuƙar rana ba ta yi zawali ba, kafin zawali na rana zai iya karya azumin.
Eh. Mm. Lokacin to
Amma matuƙar rana ta yi zawali, to ba wata larura, to bai halatta ga mutum ya karya ba.
ramuwar watan azumi.
Ramuwar azumin watan Ramadan kenan.
Mm. Ba kafara ba, ramuwa kawai.
Misali ba kafara ba, ba kafara ba. Dama mun faɗi kafara ai dole sai an yi yauwa, yauwa.
Guda 60, guda 30 da wata ɗaya da mm.
Wannan idan mutum ya ɗau azumi, ma'ana a watan Ramadan ana bin sa azumi ɗaya misali ko biyu ko uku.
Mm.
Bayan sallah ba ko zai rama azumi kawai.
Imma da kafara imma ba kafara. Eh.
Yauwa. Bayan sallah sai ya nufin zai rama, ya tashi da azumi. Da ya tashi da azumin nan ya kafin zawali kenan, kafin lokacin sallah azahar kenan a shari'a, Kafin zawali ɗin nan zai iya karyawa.
Mm. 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 Haka ne.
Amma matuƙar zawali ya yi, to kuma nan bai halatta ya karya azumin ba. Idan ya karya, to ka fara karya azumin watan ramuwar, azumin ramuwar watan Ramadana ta hau kansa.
Mhm. Mm.
Ita kuma ka fara karya azumin ramuwa shine zai ci da miskinai guda 10.
Mhm. To, haka ne.
Idan ba zai iya wannan ba, nan ita kuma wannan murattaba ce.
Eh. Mhm.
Can ita kafara ta azumin watan Ramadana takhiriya ce.
Ikhtiyari.
Ita kuma wannan kafara ta ramuwar azumin watan Ramadana ita kuma murattaba ce.
Mhm. Mm. Mhm.
Wato farko zai ci da miskinai guda 10 idan ya karya azumin bayan zawali.
To. Mhm.
Idan kuma ba zai iya ci da miskinai guda 10 ba, sai ya azumin kwana 3.
To, haka ne.
Sai ya azumin kwana 3.
Shi wannan shine kafarar ramuwar watan azumin Ramadan.
Ramuwar kafara karya azumin ramuwa na watan Ramadana bayan zawali.
Ramuwa. To, bayan zawali. Mhm. Haka ne. To, Allah ya sa masu kallon mu sun fahimci yadda abin yake kuma ana biye da mu. Na'am. To, kamar yadda aka bayyana kamar tambayar da ta gabata, wani azumin ramuwar ma'ana yana da buƙatar kafara, wani kuma bai da buƙatar sai an masa kafara. To, wani azumi ne yake da buƙatar idan aka karya shi sai an yi kafara kenan, ana rama shi tare da kafara?
Ina ganin mun yi maganar azumin wanda ake rama shi da kafara.
Mm. Oh, to wanda babu kafara kenan ko?
Aha.
Na'am, na yi kuskure.
Yauwa, to wanda ake rama shi ba sai an yi kafara ba shine cewa akwai gurare daban-daban.
Eh. Mm. Mm.
Mun yi magana cewa mutum ya yi niyya.
Mm.
Wajibi ne kafin alfijir ya keto mutum ya zamanto cewa a cikin watan Ramadan
Na'am. Eh.
ya tashi da niyyarsa tun kafin ketowa alfijir da niyyarsa.
Mhm.
Kuma muka faɗi cewa watan azumi ɗin nan ba lallai sai kullum an ƙudurci niyya ba. An kai ta farkon wata, lokacin da aka ga wata ka ƙudurci niyya kawai za ka tashi da azumi, shikenan ta ishe ka har ƙarshen wata ɗin.
Eh. Mhm.
Amma ana so kullum duk dare mutum ya ƙara jaddada niyya a ransa dai da azama, ba wai ya zo ya faɗa. Mun yi bayani cewa ita niyyar nan ba mutum zai zo da baki ya ce to na yi niyyar azumi kaza ko rana kaza. A'a, kullum ya ƙara a zuciyarsa, ya ƙara jin cewa fa yana nan kan bakansa zai yi wannan azumi don samun kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Kaga wannan shine.
Mm.
To amma misali da za mu ƙaddara
Mm.
mutum ya rana wata daga cikin kwanakin azumin nan sai mutum ya ji cewa gobe ba zai azumin nan ba misali.
Na'am. Haka ne.
Kaga ya katse niyyarsa kenan, ya gutsire niyyarsa kenan.
Mm. Haka ne.
To idan ya wayi gari
Eh.
kaga ya tashi ba shi da niyyar azumi, to amma bai ci komai ba, bai ci komai ba, to a nan kaga ya bar niyya kenan.
Eh. Eh. Mm.
To nan zai rama wannan azumin wannan rana ɗin.
To. Ko da ya yi ya wuce.
Bai ci komai ba, yauwa, zai rama wannan azumi na wannan rana.
Haka ne. Azumin kawai ba tare da kafara.
Ko kuma a'a, yayi niyyar azumin dan riya.
Mm.
Misali mun ce ai qurbatan ila Allah, mutum zai ƙudurin zai yi wannan azumi ne na watan Ramadana imtithalan wa qurbatan lillah, imtithalan li amrillah wa qurbatan ila Allah wa taqarruban ila Allah, dan aikata umarnin Allah da kuma ya samu kusanci zuwa ga Allah.
Mm. Na'am. Eh. Eh. Haka ne. Mm. Na'am. Haka ne.
To sai ya zo kawai a zuciyarsa ya sani shi ba dan Allah ba, an ce an ga wata, an ga wata, to shi kenan ne shi ma ya yi niyyar azumi, amma riya yake yi dan mutane su gani su ce kai shi ma ai mutumin kirki ne da irin waɗannan abubuwa.
Mhm. Yana yi. Haka ne.
To kaga dan riya yi, to wannan riya ɗin za ta sa azumin bai yi ba, amma nan ba zai kafara ba, zai rama azumin ne.
Mhm. To, ikon. To, haka ne.
Sannan daga cikin guraren da ake rama azumi banda kafara shine idan mutum ya manta ba bisa ganganci, mun faɗa bisa ganganci idan mutum ya waye gari da janaba to kafara ta hau kansa.
Za a kira azumi ba tare da kafara. Eh. Mm. Mm. Haka ne.
Amma idan mantuwa ne, ya manta ne cewa yana da janaba, da ya manta yana da janaba shikenan har sai ya waye gari, yauwa, to kaga azumin ya karye, to amma zai rama azumin ba zai yi kafara ba.
Mm. Bayan alfijir ya keto. To, haka ne.
Hakanan mutumin da ya zo cewa ba bincike ba komai, Sai kawai ya tashi sai ya ɗau abu ya sha.
Mm. Mm.
A tsammaninsa alfijir bai keto ba.
To.
Yana gama sha ko ya ci wani abu sai ya ga ashe lokacin da ya ci abin nan ba ya ci yana nufin cewa don ya karya azumi ba ne.
Alfijir yake.
A'a, shi tsammaninsa ai alfijir bai keto ba.
Mm. Haka ne.
Amma me ya kuskurensa? Bai yi bincike ba.
Eh. Haka ne.
To wannan zai rama azumi ba tare da ya yi kafara ba.
Mhm.
Na'am. Amma idan ya riga ya yi bincike, wannan mun yi bayani.
Eh.
Sai da ya bincike ya saba misali, ai duk sanda masallacin nan aka yi kira, in dai baka ji sun yi kira ba to alfijir bai keto ba.
Mm.
An yadda da su, an saba.
Haka. Eh.
Ko kuma ya saba sa alam ko wata abu makamancin haka, sai aka samu kuskure, to wannan tun da ya riga ya yi bincike, kaga zai zamanto cewa ba ramuwa ba kafara.
Eh. Mm. Mhm.
Sannan kuma haka nan maganar shigowar dare.
Eh.
Idan dare mutum yana ya ga duhu misali, watakila hadari ya kai, kawai yana farka sai a ga ai duhu, ai tuni ma an sha ruwa.
Mm. Sai tunanin an sha.
Sai da ya gama ci sai kuma hadari ya baje, sai ya lura ashe kuma ashe da ragowar lokaci.
Yau sha. Ba a gama. Eh.
To kaga wannan ma ai bai bincike ba. To a nan zai rama azumin amma babu kafara.
Haka ne. Haka ne.
Yauwa. Sannan kuma daga cikin ainihin shi waɗannan gurare da mutum zai yake rama azumi ɗin, ko kuma mu ce mun ji gurin da mutum zai rama azumi da kafara, mun ji gurin da mutum zai ramuwa babu kafara.
Mm. Haka ne. Babu kafara.
To akwai kuma gurare ɗin da shi ma babu ramuwa babu kafara.
Eh. To.
Misali da mutum, mun faɗa a baya, mutumin da misali ya su hankalinsa ya ɗauke,
Eh. Eh. Mhm.
mutumin da hankalinsa ya ɗauke kamar ya suma, ko kuma irin farfaɗiya ɗin nan haka, sai hankalin mutum ya bar jikinsa gaba ɗaya, to kaga wannan ba zai rama, tunda hankalinsa ya tafi, to ya rasa sharaɗi daga cikin sharaɗan azumi.
Haka ne. Irin farfaɗiya haka. Eh. Mm. Eh. Eh. Na cikar azumi. Mhm.
Amma mutumin da ya zamanto cewa
Da haka ba zai rama ba kuma ba zai kafara ba. Ai, eh haka ne ko?
yauwa, na ba zai ba ramuwa ba kafara, azumin ya ɓaci.
Ba ramuwa ba kafara. Amma azumin ya ɓaci.
Tunda azumin lokacin da ya zo, wato abin da ake nufi shine mutumin da hankalinsa ya gushe a cikin watan Ramadana, to wannan ranar Allah bai ɗora masa azuminta ba.
Da rana. Mm. To gaba ɗaya babu kafara.
Don haka babu ramuwa babu kafara.
Da zai farfaɗo zai iya cin abincinsa.
Da zai farfado kawai shikenan, saboda ya zama ba mukallafi ba a wannan lokaci ɗin da ainihin abin ya same shi.
Mm. Haka ne.
Amma mutumin da ya sha abin maye, sawa'un dan magani ne ko kuma dan hakan nan, to shi ma a nan ba zai kafara ba, amma ya zama zai rama ainihin azumi ɗin.
Mm. Eh. Haka kawai. To. To.
Idan mutum misali ba fa ya sha da rana ba, wato da za mu kaddara da daddare ya sha abin maye,
Eh. Haka ne.
abin mayen bai sake shi ba har da rana, to kaga babu azumin wannan rana ɗin.
Mhm. Tunda babu hankali.
Don haka zai rama azumi ɗin.
Mm.
To wannan dai a taƙaice su ne gura
Haka ne. To me bambancinsa da na farko wanda ba zai rama ba? Shi da rana abin ya same shi misali.
shi da rana abin ya same shi misali. Yanzu kaga mutumin da ya je sha abin maye da rana, ai karya azumi yayi kenan.
Mm. Eh to ga wani da gangan ba haka ne.
Yauwa. Amma muna nufin mu cewa mutumin da daddare ya rasa hankalinsa, shi ya sha abin maye ko kuma a wani magani ne aka yi masa wanda yana sa ɗauke wa mutum hankali har rana ta yi, har alfijir ya keto, bai sake shi ba, yana cikin wannan rabuwa da hankalinsa ɗin, to wannan zai rama shi.
Mm. Ya sha wani abu. Mm. Haka. Bai sake shi ba. Mm. Mm. Ba tare da kafara ba.
Yauwa, idan ba wancan gushewar hankalin ba ne.
Mhm.
Wato muna nufin cewa akwai gushewar hankali wanda ba mutum ne wani abun nan ba.
Wanda ba ga mutum ba ne.
To ko da yake tana iya wa mutum ya samu hauka ta dalilinsa.
Mhm. Mm. Mm.
Misali, la sami Allah, mutum ne yake ta shaye-shaye, da yake ta shaye-shaye ɗin nan har sai ya zama mahaukaci.
Mm.
To tun da ya zama mahaukaci yanzu ba azumi a kansa.
Mm. Haka ne.
Domin shi hauka babu bambanci da mutum ne ya sabbaba wa kansa ko wani abu ne ya sabbaba masa.
Mm.
Amma mutumin da ya samu abun maye da daddare misali, sai mayen nan ya kawo shi har
Haka ne. Mm. Bayan ketowar alfijir na'am.
alfijir ya keto, to kaga wannan zai rama azumi ɗin duk da cewa babu kafara.
Ba tare da kafara. Haka ne.
Na'am.
To kusan wannan wurare ne kenan wanda Babu ramuwa, babu kafara kenan wanda aka bayyana saboda gushewar hankali.
Yawwa. Na. Na.
Haka ne. Allah ya saka da alkhairi. To idan ya zama ana bin mutum azumummuka na watan Ramadan masu yawa haka, to in ya tashi dole ya rama su a jere ko kuma yana iya rarrabawa ya rama yadda yake ganin zai iya?
To shi ramuwar azumin watan Ramadana babu ainihin ba.
Mm.
Na'am, yana da kyau mutum ya jira.
Mm.
Misali ana bin mutum na farko, misali ana bin mutum na kwana 5.
Mm. Mm.
Ba wajibi ba ne sai ya san cewa ai da ranar Asabar ne, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, don haka sai ya jera azumin Asabar da na Litinin da na Talata da na Laraba.
Mm.
Ba haka ake nufi ba.
Ko kuma ranar 1 da 2 da 3.
Yauwa, ko kuma ana bin sa azumin ranar 1 ga wata. Misali ranar 1 ga wata ta sai tafiya ta same shi, sai ya ajiye azumi.
Mm. Haka.
Da ya dawo misali ya sha azumi kamar na kwana 2 ne ko 3 ko kwana 1.
Mm.
Can kuma tsakiyar wata ma sai wata larura ta sa bai azumi ba. Can ƙarshe ƙarshen wata, ma'ana an bi shi wasu ranaku a jere.
Haka. Eh.
To shine kenan, shin sai ya fara rama na farko farkon wata a jere ko kuwa a'a?
Mhm.
To shine aka nan ba sharaɗi ba ne.
Haka ne.
In ya ga dama zai ƙudurin cewa wannan na ana iya gobe sallah ɗin nan da bai ba, shi zai fara rama.
Shi ne zai rama.
Sannan sai washe ga sai daga baya kuma ya ce to yanzu yana nufin zai rama wancan na farko ɗin.
Haka ne. Eh. To haka ne.
Yana da ikon yi haka. Ko kuma ma kawai ba ma sai ya ƙudurin wata rana ba, ana bin sa wa azumin kwana 5 a watan Ramadana.
Mhm. Mm. Haka ne.
A jere suke ko daban-daban ne, kawai zai ƙudurin azumi a cikin azumin kwana 5 ɗin nan da ake bin sa, kawai zai rama azumi.
Ko a tarwatse suke nan. Mm. Kawai zai rama azumi 5.
Zai rama azumi 5. In yayi guda 2 ya huta, ya san azumi 5 ake bin sa, saura nawa?
Haka ne.
Saura 3.
Saura 3.
In ya ƙara yin guda 1, saura nawa?
Mm. Shi ba ce sai an jera ba.
Ba ce sai ya tunano cewa wannan na rana kaza ne ko na abu.
Ko kuma ya jera su.
Kawai zai rama azumi kaza. Wato kenan kaga wanda ake bin sa azumi, abin da zai lissafta kawai ana bin sa azumi ƙwaya kaza.
Mhm. Eh. Mm.
In ya tashi abin da ya yi saura kaza har ya gama azumi.
Mm. Haka ne.
Shine abin da ake.
Haka ne. To masha Allah. To idan ya zama ana bin mutum azummuka ɗin bai rama ba kuma sai rai yayi halinsa, to shi kenan azumi ya sauka a kansa ko kuwa ya abin yake shi?
Dama dole mu bambance tsakanin abubuwa guda 2 zuwa 3.
To na'am.
Abu na farko, da mutum ake bin sa azumin nan, me ya sa?
Mm. Eh.
Idan rashin lafiya ce, idan rashin lafiya ce ta sa ya sha azumi, sannan da watan azumin ya wuce ya samu sauƙi kuma ya samu damar da zai iya rama azumin, amma bai rama ba.
Mm. Eh. Haka ne. Mm. Mm. Mm.
To wannan idan ya mutu, ɗansa, idan ɗansa namiji, ɗansa na farko, ɗa namiji na farko zai rama masa azumin.
Mm. Mm. Haka ne.
Wannan kenan. Idan kuma abin da ya sa ya sha azumin nan ba rashin lafiya ba ce, kamar tafiya ce, to mutlaƙan sawa'un ya samu damar da zai iya ramawa bai rama ba ko bai samu dama ba, kai tsaye ya wajaba a rama masa.
Mm. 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 To na. Haka ne.
Babban ɗa namiji ya rama masa.
Haka ne. Haka ne.
Sannan azumin nan da ake bin sa, kaga muka ce na farko idan azumi ya sha azumi ta dalilin rashin lafiya, sai ya warke ya samu lafiya, ɗaya kenan ko ya samu lokacin da zai iya ramawa sai bai rama ba sai ya mutu, to babban ɗansa namiji zai rama masa, ɗaya kenan.
Mm. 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 Kuma ya samu lafiya, na'am. Mm. Bai rama ba. Mm. Zai rama. Mm.
Na biyu, idan shan azumin da ya yi ba rashin lafiya ba ce ta sa, tafiya ce, to wannan babu bambanci, sawa'un ya samu lokacin ramawa ko bai samu lokacin ramawa ba, to kaga sai an rama masa.
Na Ramadan. Mm. Ko to sai an rama masa. Haka ne.
Yauwa, shine wannan. Sai abu na gaba kuma azumin nan da ya sha shi na Ramadan ɗin ya zamanto idan kuma ya kasance cewa ai da azumin nan ya yi rashin lafiya, ya sha azumin, ya sha saboda rashin lafiya, idan kaga ya zamanto cewa yana cikin rashin lafiyar sai ya mutu, to kaga bai samu damar ramawa ba, to kaga a nan ba wajibi ne a rama masa ba.
Na'am. Mm. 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 Ma'ana ya sha saboda rashin lafiya. Eh. Ita ce ajalinsa. Eh. To na'am.
Yauwa, don haka a nan kaga a nan wannan hukunci shine cewa Wanda ya mutu ya bar abin da Bahaushe yake cewa wai haihuwa mai daɗi.
Haka ne. Mm.
Ya mutu ya bar azumi kamar yadda muka faɗa, to ɗansa namiji.
Babba.
Babban ɗansa namiji.
Na farko da ya
Yawwa, amma a nan ya kamata mu fahimci wani abu. Da aka ce babban ɗa namiji, ba ana nufin cewa lallai sai shi ne ɗansa na farko ba.
To.
Misali, da yana da 'ya'ya mata su ya fara haifa, to namijin da aka fara haifa bayan 'ya'ya mata, to wanda namijin da aka fara haifa a cikin maza shi ne zai rama masa azumi.
Bayan su. Wajibi ne akan.
Wajibi ne a kansa. Wannan ba ganin damarsa ba ne ba, wajibi ne.
Ya rama.
Ɗan ya rama wa babansa.
Haka ne.
Ba mata ba. Sannan kuma wannan sawa'un uwa ce ko uba. Wato idan mace ta ana bin ta azumi kamar yadda muka faɗi haka, ba ta rama ba, to ɗanta namiji na farko, sawa'un shi ta fara haifa ko kuma a'a ta haifi mata kafin shi, ya biyo mata ne, shi ne dai na farko a maza, sawa'un shi kaɗai ne ko yana da ƙanne.
Haka ne. Ya biyo mata ne.
To shi dai na farko a maza ɗin nan shi ne zai rama.
Haka ne.
Zai rama mamansa ko ya rama Babansa.
Haka ne. babansa. Haka ne.
Yawwa.
To Allah ya saka da alkhairi. To kafin mu ci gaba mu je zuwa tambaya ta gaba, insha Allah masu kallon mu, za mu dan je hutu na rabin lokaci, sai a biyo mu da wannan insha Allah.
Alwilaya TV. Alwilaya TV. Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa don sanin manufofin da'awa tare da isar da saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, masu kallon barkamu da dawowa da wannan hutu na rabin lokaci. To kafin mu tafi ga wata ana batun ramuwar wajabcin ramuwar azumi ga babban ɗa, ma'ana zai rama wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa, ma'ana zai rama wa iyayensa ne. To tambaya anan, idan ya zama na shi kuma babu shi, ma'ana ba shi ne na farko ba a maza ɗin, akwai wanda ya riga shi, sai da kila ya zama na ba rai. To ramuwar shi kenan ta saraya, ba za a rama ba kenan ko kuwa
To shi
wajabcin zai koma kan wanda yake biye masa?
To shi ma wannan akwai maganganu. Aka ce akbaru dhukuri a akbar auladihi dhukur shine ɗansa na ɗanan babban ɗa namiji. Babban ɗa namiji.
Haka.
Kaga in ya zama na cewa kuma ana maganar lokacin mutuwar uba ɗin.
Ko uwa.
Yauwa, idan ya zamanto cewa lokacin wanda uba ya mutu ya bari babban ɗa, ko ba haka ba ne, to shine zai rama wannan azumi ɗin. Don haka kaga idan misali ya mutu ya bar babban ɗa, babban ɗan bai rama masa ba sai ya mutu, to kaga bai hau kan kowa ba, kansa ya hau shi wannan babban ɗa ɗin.
Haka ba zai hau kan ɗansa ba shi ma.
Yauwa, Bai hau kan ɗansa ba. Yauwa.
Jika kenan.
Yauwa.
Haka ne. Idan kuma bai mutu ya bar babban ɗa ba, ya bar na biyu ne, shi ma kenan bai hau kansa ba?
To shine dai abin da muka yi magana a yau, lokacin da ya mutu babban ɗansa.
Eh, babban ɗan wanda aka fara haifa ko wanda ya biyo bayan mata babu shi.
Misali muƙaddara babban ɗa ya mutu.
Sai wanda yake biye masa.
To yanzu waye babba da ubansu ya mutu, waye babban ɗa?
Oho, haka za a lissafa.
Shine abin da muke lissafi.
To haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. To idan ba shi da ɗa namiji ba, ba da ɗa namiji ba fa, sai mata kawai.
To shi idan ba shi da ɗa, shi ne aka ce idan ya kasance ya yi wasiya, yi wasiya, domin wajibi ne don mutumin da ya ga alamu na mutuwa ya yi wasiya. Ya yi wasiya cewa ana bin sa kaza, haƙoƙin Allah da haƙoƙin mutane.
Na.
To idan ya yi wasiya, idan ya yi wasiya, to ka san idan mutum ya mutu, mamaci yana da thuluthi. Yana da yana da thuluthi.
Bayan ya mutu na dukiyarsa.
Yawwa, menene thuluthi? Shine 1/3 dukiyarsa nasa ne duk da ya mutu. Yawwa, to sai a ɗauka a cikin wannan thuluthi ɗin da ya wasiya, sai a biya kuɗin azumi ɗin.
Haka ne.
Yauwa, sai a biya kuɗin azumi.
Haka ne.
Idan kuma ba shi da dukiya ɗin, ana sa, ko kuma ba shi da ba ma shi da ɗa ɗin, ba shi da ɗa namiji, amma misali ko kuma ma ba shi da ɗa, to ana so idan wasu za su gaje shi kamar ko 'yan uwa, wasu makusantansa da za su iya gadonsa, ana so su wato su rama masa. Amma su ba wajibi ba ne.
To. Haka ne.
Ana so su rama masa wannan azumi ɗin. Ana so a yi masa ko ba shi da komai. Mutum ya mutu ana bin sa azumi, to ana so a taimaka 'yan uwa ɗin, musamman maza ɗin, su yi masa tabarru'i su a rama masa wannan azumi ɗin.
Haka. Haka ne.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi. To idan ya zama na yaron da ya abin nan ɗin, babban ɗan da ya bari kuma yaro ne, ma'ana bai kai shekarun takalifi ba, bai balaga ba, eh.
Ba baligi ba ne.
To ya a nan zai kasance? Shi ne kuma babban ɗa da ya bari.
Eh, a nan babu bambanci na wajabcin azumi ɗin nan.
Eh.
Babu bambanci.
Haka ne.
Duk wanda wajibi ne a rama masa azumin nan. Shi ɗan nan ko da a ciki aka bar shi. Misali da za mu ƙaddara mutum ne ana bin sa azumi, amma da zai mutu ya mutu ya bar iyalinsa da ciki. To wannan ɗan da aka haifa wanda bai rayu da ubansa ba, bai zo duniya ba lokacin da ubansa ya sha azumin nan, to wajibi ne in ya girme hankali ya balaga ya rama wa babansa wannan azumin.
To haka ne.
Ko da a lokacin nan mahaukaci ne, ba shi da hankali sanda babansa ya mutu, to a wannan lokacin wajibi ne idan ya samu hankali, Allah ya yi masa, ya ba shi lafiya, ya samu sauƙi, to ya rama wa babansa.
Eh. Eh. Eh.
Na'am.
Haka ne. To idan ya zama na kuma manyan 'ya'yan kamar guda biyu ne, 'yan biyu, ta yiwu kuma ciro su aka yi.
Ba
Ba samun Hassan ɗin zai wahala.
ko kuma matar ba ɗaya ba ce, misali yana da mata biyu kenan, suka tashi misali suka haihu rana ɗaya kuma lokaci ɗaya.
To eh shi. Suka yi. Masha Allah.
Wato kaga duk su ne manya kenan.
Yara eh, to ya nan zai kasance?
A nan lokacin sai su raba, ya hau kansu gaba ɗaya sai su raba.
Aha. Haka ne.
In kuma ɗaya daga ciki yauwa, in ƙwaya ɗaya ya ga cewa a to ai shi ba matsala, yana da wadatar da zai, misali guda biyu ne, in tagwayen ne misali kamar yadda kuka faɗa ciro su aka yi, ko kuma 'ya'yan mata biyu ne duk rana ɗaya, ɗaya yana da hannu da shuni, ɗaya kuma sai a hankali.
Azumin ƙwaya ɗaya ne.
To sai mai wadata zai ce to ai shi kenan ni na biya a yi azumin gaba ɗaya.